أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan dandali mai tarin alkhairi da albarka, barkamu da sake saduwa da 'yan uwa a cikin wannan shiri na watan Ramadan, wanda yau akalar nasiharmu da tunatarwa za ta koma ne akan al'amari mai girma da yake fuskanto mu na kwanaki guda 10 na watan Ramadana na ƙarshe, wanda ba shakka sanin kowane mutum ne cewa watan Ramadana ya kashi kashi uku. Akwai kwana 10n farko, akwai kuma kwana 10n tsakiya, kuma akwai kwana 10n ƙarshe. Wannan kwanaki guda 10 na ƙarshe kwanaki ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wa alkhairi da albarka, kusan sun zarce dukkanin wasu kwanakin shekara 360 da 'yan kai, wanda a cikin wannan kwanakin ne Allah Subhanahu wa Ta'ala yake zartar da al'amuransa na watan bita wa halittunsa gaba ɗaya, shekaru da arziki da kuma rayuwa da makamantan wannan. A cikin wannan kwanaki ne ake sanya ma kowane ɗan Annabi Adam watan abun da zai ci na tsawon shekara guda, da ma kuma za a ƙara masa kuma zai tafi gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan kwanaki ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mala'iku suna sabkowa a cikin wa'annan kwanaki, wanda ya zo a ayar Qur'an cewa a wannan kwanakin ne Allah Subhanahu wa Ta'ala saukar da Alƙur'ani mai girma gaba ɗaya, mafi alkhairin littafai, zuwa ga shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A kuma wannan kwanakin ne Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake sabko da rahamarsa, wanda duk wanda ya dace da ibada cikin wannan kwanakin a dare ɗaya wanda ke mafi alkhairi, daren Lailatul Qadar, to ya dace da ibadar shekara, wata 1000, wata 1000, wanda lissafi ya bar cewa kusan shekara 83 da 'yan kai. Ma'ana yin ibada a cikinsa daidai take da mutum ya yi ibada ta shekara 83 da 'yan kai. Wanda kuma a cikin wannan kwanakin akwai daren da mala'iku suke sabkowa a ciki har zuwa ketowar alfijiri, har ma da ƙari na mala'ika Jibril, wanda shine shugaban mala'iku. Me ya kamata musulmi ya maida ma hankali a wannan karatun, a wannan darerayin? Ba shakka al'amarin da ya kamata mutum ya maida ma hankali a cikin wannan kwanakin abubuwa ne guda biyar, in ji malamai. Abu na farin shine dagewa da ƙiyamun laili a cikin al'umma in za ka iya. Mutum ya zamanto bai yi wasa ba a kan kirdadon wannan daren na Lailatul Qadar, kuma Manzo Allah sallallahu ya ce mu kirdade sa a cikin kwanaki wanda yake wutiri, ma'ana ko 21, ko 23, ko 25, ko 27, ko kuma 29. Daga mutum ya dage da tashi cikin dare yana bautar Allah Subhanahu wa Ta'ala ba ƙaramin alkhairi ba ne. Abu na biyu shine yawaita addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam an tambaye sa, kamar da Aisha radiyallahu anha ta tambaye Annabi cewa idan Allah ya datar da ita da daren Lailatul Qadar, wace addu'a ya kamata ta yi? Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce da ita, ya ce: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya Allah, kai mai rangwantawa ne, kana son a rangwanta wa bayinka, Allah ka rangwanta mini. Daga babban abin da ya kamata mutum ya maida ma hankali a cikin wannan kwanaki shine watan abu na biyu ya kasance ya yawaita yin addu'a. Abu na uku, karatun Alƙur'ani mai girma, wanda cikin wa'annan kwanakin ne aka saukar da Alƙur'ani. To akwai buƙatar mutum ya ƙara ɗame ɗamararsa wajen bitar Alƙur'ani da hararo ma'anar Alƙur'ani mai girma da ma tadabburinsa, har da aiki da abin da ke ciki na karantarwa na kuma hani mutum ya hannu da shi. Abu na huɗu da ya kamata mutum ya aiwatar a cikin wannan watannin, cikin wannan kwanakin guda 10 ƙarshen watan Ramadana, shine bibiyar halin bayin Allah suke cikin kunci na rayuwa don tallafa musu. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa wani aiki ne ke kai mutum zuwa ga aljanna? Annabin Allah ke cewa: "Ayyuhan nas, ya ku mutane," Annabi ce, "ku dinga ciyar da abinci, at'imu ta'am, sannan wasilul arham, wa sallu bil layl wan nasi niyam." Ku dinga shi yaɗa sallama. Abu na farko, afshu salama, ku dinga gaida mutane, ku dinga wa mutane sallama. Sai ce kuma ku dinga ciyar da abinci.
Sannan kuma ku dinga tashi cikin dare kuna ibada a lokacin da kowa yake barci, za ku samu shiga dacewa da aljanna. Ashe daga cikin aikin da ya kamata mutum ya maida ma hankali, in ji malamai, a wannan kwanakin goman ƙarshe shine ƙoƙarin ciyar da bayin Allah da ba su da halin abincin da za su ci. Abu na biyar na ƙarshe shine bibiyar watan marayu da kuma ɗaukar yauninsu, musamman irin lokacin da yanzu za a shiga goman da kowa yana ƙoƙari na ga ya wa ɗansa kayan sallah. To akwai wanda kuma shi babansa baya duniya. Ƙoƙarin da ya kamata mu yi shine mu yi iya yin mu yadda muka ma 'ya'yanmu tufafin sallah, mu ga mun sanya su farin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi ya sanya daga cikin abun da kula da marayi yake jayowa shine dacewa da gidan aljanna. Ashe na daga cikin aikin alkhairin da in mutum yayi Allah yana fasa lada, mutum ya dage da aikin da ciyar da marayu da kuma kula da musu tufafin sallah da sa su cikin farin ciki. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yana cewa: "Man sama ramadana imanan wa ihtisaban, ay man qama ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Annabi ce duk wanda ya tsayi cikin watan Ramadana yana mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai neman lada a wajen Allah. Ashe idan za mu je qiyamul laili, to mu je da manufa guda biyu: mu yi dan Allah ko muna masu neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan ne Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu lada. Akwai ababe da ya kamata mutum ya kiyaye a cikin wannan kwanaki, in ji malamai. Na daga cikin abin da ya kamata duk musulmi mai son ya wanye lafiya kuma azuminsa ya karɓu ya kiyaye wa'annan ababe, in ji malamai. Abu na farin shine rashin nuna ibadarka. Duk abin za ka yi na alkhairi, to ka dinga ɓoyarwa, ka ɓoye, musamman tahajjudi da qiyamul da ake fita. To ya zamanto tsakaninmu ne da Allah, ba don mu zo mu ba da labari ba, ai jiya limankin mu kaza, ai mu jiya mun yi kaza. Har ma kaga wasu daga cikin yaran zamani ana tafiya hutu a qiyamul, mutum zai posting a status cewa ga mu mun tafi hutu da makamancin wannan abun. To kaga duka irin wannan abun yana lalatar da ladar abun da ake yi na azumi. Sannan kuma abu na gaba, yan uwa, abun da ya kamata mutum ya nisanta shine duk abun da zai rushe maka ladarka, irin cin naman mutane da kutsawa cikin mutuncin mutum, ka zauna ka yi firan mutum babu shi. To ko da muna yi, mu haƙura wa'annan kwanakin guda 10 saboda girmansu da alkhairinsu da falalarsu, mu rabu da shi, saboda yana zubar da ladar mai azumi, in ji malamai. Abu na uku da ya kamata mutum ya kiyaye, ko da yana yi ko ya yi haƙuri har wannan watan ya wuce, shine abun da ya shafi watan kutsawa cikin zage-zage da makamantan wannan. Mutum ya kiyaye harshensa, ya zamanto babban abin da muka maida mu hankali shine Alƙur'ani, Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma mu kiyaye haramun. Wannan lokaci ne wanda wasu mutane iya dai ya za su yi su samu abin da za su samu domin kai wa iyali. To ba a lura da ina kuɗin suke shigowa, duk suka shigo za a yi amfani da su. To kada mu yi ƙoƙari mu ɓata azumin mu ta wannan hanyar, mu yi haƙuri da jarabawar da Allah ya jarrabe mu, ba ƙaramin al'amari ba ne. Al'imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa, ya ce shi talauci wani al'amari ne wanda ba mai haƙuri da shi sai wanda yake babban mutum a wajen Allah. Idan kaga mutum Allah ya jarrabe shi da talauci sai ya haƙura bisa jarabawar da Allah ya jarrabe sa da ita, to yana nuna cewa shi mutum ne mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abu kuma na ƙarshe, yan uwa, shine sai kai ƙoƙari kada ka yarda wannan kwanakin ya zo ya wuce kana gaba da ɗan uwanka musulmi. Duk wanda ya maka, ya sani ko bai sani ba, yafe masa, kai ma ka nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe maka. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan kwanakin lafiya, ya ba mu ikon yin ibada a cikinsu bisa ikhlasi da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taimake mu da karɓuwar ayyukanmu, ya sanya mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.